Kafirai ba. In dai aljanna ta Tijjani ce, kar ya sa mu ciki. In dai wuta tashi ce, ya sa mu ciki. Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi albarka. Idan ka isa, gobe ka fito ka sake wannan maimaita wannan maganar. Sannan tun da ka ce wannan a aƙidar ku ta Tijjaniya, muna jira duk babban da zai fito ya fito i faɗi wannan abin da ka faɗa. Muna jira, muna jira. Mun ji dakta kafiri ne saboda ya zagi Shehu Tijjani. To mun zagi Shehu Tijjani gabaki ɗaya, Allah ya tsine mai albarka. Ka sake fitowa ka sake wata magana akan dakta, in dai ba zina uwarka ce ta haife ka ba. To muna nan, muna nan muna jira, a shirye muke, muna nan muna jira ko shi mai ɓaro ta ya dawo, ko kuma wani ya zo ya wato ainihin yi irin maganganun da ya yi. Idan mutum ya zo ya tabbatar da abin da dakta yi a ilmance na kafirci, to wannan babu laifi, sai mu kuma mu zo mu ɗauko maka abubuwan da Tijjani da Inyasi suka yi na kafirci, mu ma a littafin ku a ilmance mu karanta mu fassara. Amma haka kawai mai ɓaro ta, yau muna cikin baƙin ciki, haka kawai ka zo ka zauna ka ce mana dakta kafiri ne saboda ya zagi Tijjani, to Allah ya tsine ma Tijjani, Allah ya tsine ma uwar Tijjani. Don haka da dakta da mu muna son duk mu zama kafirai, abin da muke so kenan. Yawwa, in dai ku daga kafirci nan karar a cikin ku ba ku zama kafirai ba sai Dr. Idris, to mu da ku mu je dan halakka fasa. Yanzu ga wannan kafirin cikin ku yake.
Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, to wannan kafiri ne. Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, wannan kafiri ne. Kafiri ne tantagarya kafiri. Amma kuma idan mutum ya dandake dandake, sai ya gane ma ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. Yau ina ba ta an gane, sai ka gane ma ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. In ka ce Allah, ka rage Shehu Ibrahim makami, ka rage Shehu Ibrahim matsayi. Wannan wasu da ba su san Shehu Ibrahim ba sun faɗa tun a baya, sun ce masa Allah. Daga baya kuma da faila ta ƙara buɗewa, sai muka gane a'a, shi ma Shehu Ibrahim ya wuce gaban Allah. Shehu Ibrahim ya wuce Allah. Saboda haka duk wanda ya ce ma Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, to wannan kafiri ne. Wanda ya ce maka kuma Shehu Ibrahim Allah ne, to wannan bai ma kai inda ake so ya kai ba, bai kai inda ma ake so ya kai ba. Wannan shi ne.
Ya ma wuce Allah, ya wuce Allah. To yanzu masu wannan kafircin a cikin su, ga hoton Tijjanin nan a makale, kafirin banza arni, dube shi da wani irin rawani na arna na gumaka. Ga na Inyasin nan, dubi idanunsa kwala-kwala, kafirin banza, fasikin banza, dube su. Ya ce alloli ne wannan, ya ce Inyasi Allah ne, ya mafi Allah. To ku da kuke da wannan kafircin, ba mu fito mun zage ku ba, ba mu fito mun kafirta ku ba, sai kai zaka zo ka ce mana dakta ya rasu a irin yau da muna cikin baƙin ciki, ka ce mana kafiri ne, uban Tijjani da Inyasi.
Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, to wannan kafiri ne. Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, wannan kafiri ne. Kafiri ne tantagarya kafiri. Amma kuma idan mutum ya dandake dandake, sai ya gane ma ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. Yau ina ba ta an gane, sai ka gane ma ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. In ka ce Allah, ka rage Shehu Ibrahim makami, ka rage Shehu Ibrahim matsayi. Wannan wasu da ba su san Shehu Ibrahim ba sun faɗa tun a baya, sun ce masa Allah. Daga baya kuma da faila ta ƙara buɗewa, sai muka gane a'a, shi ma Shehu Ibrahim ya wuce gaban Allah. Shehu Ibrahim ya wuce Allah. Saboda haka duk wanda ya ce ma Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, to wannan kafiri ne. Wanda ya ce maka kuma Shehu Ibrahim Allah ne, to wannan bai ma kai inda ake so ya kai ba, bai kai inda ma ake so ya kai ba. Wannan shi ne. Gaban Allah.
To da faira ta ƙara buɗewa, irin fairar da shi mai ɓaro ta ya ce su 'yan faira, 'yan Tijjaniya, 'yan Tijjaniya ma 'yan faira a aƙidarsu, ya ce duk wanda ya zagi Tijjani kafiri ne.
Shehu Ibrahim ya
To wannan aƙidar ta 'yan faira da wannan yaron ya ce a fairar gashi nan Tijjani ya wuce Allah, Inyasu ya wuce Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Muhammad Kabir Usman.
Malam Muhammad Kabir, ya gajiya?
Lafiya lau, ina kira daga jihar Filato.
To malam, ya jihar Filato?
Alhamdulillah.
Na'am, kaji shirinmu, me zaka ce akai?
Na ji shirinmu da ake yi. Abinda nake son na yi nasiha kai, tambaya ne za a jefa ma Malam Mujtaba mai barota da kuma ce zindiki Mujtaba mai barota.
Na'am.
Shin ya ce duk wanda baya son Shehu Inyas kafiri ne?
Haka.
To tambayar da za masa, shin waye Shehu Inyas tukunna, a shi mai matsayinsa a musulunci?
Kwarai kuwa.
Kuma a ina ka ambace shi?
Kwarai.
Eh?
Kwarai.
Duk mutanen ƙwarai da salihan bayi wasu ambata sa cikin Qur'ani, wasu kuma annabi ya ambata su.
Kwarai.
To a ina shi, waye shi, me matsayin sa a musulunci?
Kwarai.
A ina ne aka ambace shi, ko kuma a ina ne annabi ya ambace shi?
Kwarai.
To wannan shi ne tambayar da za mu musu kenan.
Sosai. Ba kowa ba ne malam, wannan tambayar bai da amsar ta. Tijjani ba kowa ba ne, kuma babu inda a faɗe shi a musulunci, babu sunan shi a Qur'ani, babu sunan shi a hadisan annabi. Annabi ko ishara da Tijjani bai taɓa yi ba.
Babu.
Babu. To waye shi, ina ya samo matsayin da
Daga cikin magabata na ƙwarai ba shi a cikin su.
Bai cikin magabata na ƙwarai. Duk ka gama addu'a wal a'imma waye bai ciki. Duk mutanen kirki da aka yi magabata baya cikin su.
Kwarai da gaske.
Sannan har yau babu littafi guda da zaka ɗauko ka ce Tijjani yana karantar da tsarki ko alwala ko wankan janaba ko jinin haila, babu. Iya abin da ya karanta wannan kafircin, wannan abin da waɗannan yaran suke yaɗawa, ba abin da ya karanta bayan shi.
Wannan gaskiya ne. To aikin da ake na ƙoƙarin haska mutane a cigaba da Allah kuma ya taimaka.
Don haka ka bar su. Yanzu wannan na mai da martani ne. Za mu komo, bari yanzu lokaci yayi mu dawo karatuttuka. Za mu tattara bidiyoyin nan nasu, sai mun karanta gaba a cikin karatu a littafin su tukuna, sannan mu ɗauko bidiyo da wani ya faɗa a aikace, mu riƙa tura musu ilzami. Tunda abin wulaƙanci ne, mu mutuwar dakta allura te mana. Duk wani ɗan Tijjaniya wallahi tallahi sai ya ci uban shi. Duk wani ɗan Inyasiya wallahi sai ya ci uban shi, daga Inyas ɗin har Tijjani da su mabiyan, wallahi sai kowa ya gaya musu.
Akwai karin magana da Hausawa suke cewa idan
Wallahi mu allura mutuwar shi te mana, mutanen banza kawai.
In kaga dabbobi suna mutuwa, suna murnar mutuwa. Wasu suka ce to wai da mutane ta mutu ba kuma zaki ne ta mutu. To su ganin su cewa yanzu ai babban jigo ya faɗi, kamar ai da'awan ta mutu, to yanzu za a fara da'awar.
A wallahi yanzu ne za a fara.
Insha Allah za a fara da'awa, Allah sai ya ƙara bijiro da wadda ma da ba a san su ba. Muna ma mu duk fata ai da Allah ta kansa Allah gafarta.
Mala Allah ya saka da alkhairi, muna godiya.
Muna ma kita kyakkyawan zato insha Allah.
Na gode, na gode.
Yawa.
Ah?
Saboda haka duk
Wanda ya zo da wannan aƙidar bai zama kafiri ba, sai Dr. Idris da yake karanta da iyaka na abudu wa iyaka
Wanda ya ce kuma Shehu Ibrahim Allah ne, to wannan bai ma kai inda ake so ya kai ba, bai kai inda ma ake so.
Dan me
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Ustaz, kai ba alaikum.
Alhamdulillah, suna da ga ina kake kira?
Ina kira daga Jos ne.
Jihar Filato.
Eh, Nura Sunana Nura Ibn Muhammad.
To Malam Nura, ya gajiya, ya Filato?
Alhamdulillah, farko dai muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Muna mika babban ta'aziyya ga babban malamin mu na tauhidi, Allah ya gafarta mai, Allah ya
Amin. Amin, amin summa amin.
Allah kuma ya mana rahama.
Amin summa amin.
Wato mutanen nan da kake ganin su da hankalin su ya tashi, abu biyu ya kamata jama'a su lura da shi. Sun riga sun yaɗa wa mutane cewa Dr. Idris baya son annabi, annabi ne, wane ne da sauransu, ka fahimta? To sai kuma suka ga gashi Allah ya azabta shi da mutuwa mai tsada. Ka fahimta? Hasada ce wallahi ta taso.
Kwarai.
Bakar hasada, ka san makiyinka hatta an ka mutu ba baya haƙura da kai.
Haka ne.
Kuma Allah ya ji kan Malam Jafar da Malam Albani, wani irin bata musu suna ne ba su yi ba.
Babu.
To yanzu suna tsoron abin da zai biyo bayan mutuwan Dr. Idris ne.
Sosai.
Shi sa ka ga sun fara irin waɗannan abubuwan.
Haka ne.
Amma za ka duba, shin Shehu Tijjani Allah ne ya turo shi?
Ina.
Shehu Ibrahim Inyas Allah ne ya turo shi?
Ina.
Sannan kuma a cikin addini akwai babin sinema?
Babu.
Kuma akwai wanda ya isa ya fito ya rantse mana da Allah Shehu Tijjani dan aljanna ne ko Inyas dan aljanna ne?
Babu.
Ba wai aya ko hadisi bai fito ya rantse da Allah. Ka gani, wato abubuwa ne waɗanda sun sha gaya wa mabiyansu ƙarya da damfara da komai, su musu wasa da hankali. To amma yanzu Allah ya kai mu lokacin social media, jama'a suna ganewa.
Kwarai.
Kaga dai bayan da za a yi makiyin manza Allah, Allah ya tara mai irin waɗannan abubuwa. Ya rasu daren Juma'a.
Ba zai yi ba.
Ka duba al'ummar da suka taru. Wato shaidar da aka bashi wannan faɗi, shaidar da aka ji an ce malamin tauhidi.
A sunan shi kenan.
Ya koma gurin mai tauhidin gaba ɗaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
To wallahi wani akar makalla wa'annan shine babban damuwarsu. Sun gama ba sun nuna mutane ma kamar wani dan wuta ne, ba musulmi ba ne, kaza da kaza. To gashi sun nuna mai gabaki ɗaya, kuma kowancan matsaloli da kaga waɗannan akan fa don ya taɓo shehunan nan ne guda biyu da ba sa so.
Haka ne, haka ne.
Wannan shine matsalar, suna bugewa da manzo Allah.
Ko su ko lokacin ai dan manufarsu, damuwarsu, ai dan ya taɓa Tijjani da Inyas ne, ba manzon Allah ba.
Yawwa, to shi sa kake gani abin da ake buƙata kawai mu ci gaba da addu'a, kuma insha Allah bayar rasuwan Dr. Idris, insha Allah tauhidi da sunna sai ta ƙara tabbata a Najeriya.
Kwarai, insha Allah ta'ala, insha
Allah. Muna addu'a Allah ya hutar da shi ne domin zai taso da wasu abu.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To wannan shine dai gudunmuwa na, Allah ya saka da
Malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi, kayi maganganu masu kyau.
To na gode.
Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, ya kamata in yanke bidiyon nan haka. Na yi awa 1 da kusan minti 15, kuma duk saƙon da ya kamata na isar na isar insha Allah. Amma dai zan sake rufewa da shi bidiyon wannan fajirin fasiki, shi mai ɓarota da ya fara wato ƙoƙarin kawowa insha Allahu ta'ala. Akwai wanda sun kira ta WhatsApp, to kuma ba sa iya magana, to sai ku yi haƙuri insha Allah, ko kuma an kuna iya.
Yan uwa, tun jiya nake ta samun tambayoyi akan abin da ya shafi zancen maganan rasuwan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Yan uwa masoya suna ta tambaya wai yaya za a iya cewa Allah ya ji kanshi ko Allah ya rahamshe shi? To hakikanin gaskiya, a aƙidar mu ta yan ɗariƙa, yan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne. Eh, kafiri ne mu a wurin mu, aƙidar mu kenan yan Tijjaniya, aƙidar mu yan faila. Eh, amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba. Eh, to wannan ko da a ce ya fi Dr. Idrisu banna, to insha Allahu rabbi zaka iya cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. To amma a aƙidar mu ta yan ɗariƙa, abin da zaka iya cewa iyalan shi, Allah ya baku haƙurin rashi, Allah ya baku haƙurin rashi, amma ka ce Allah ya ji kanshi bai inganta ba. Domin Shehu Tijjani yana gaya mana: man sabbana wa lam yatub mata kafiran fawailul liman qad sabba jambi wa itrati. Shehu Tijjani ce duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba, to lallai zai mutu kafiri. Dr. Idris ya zage Shehu Tijjani kuma gashi ya mutu bai tuba ba. To yanzu za mu gasgata Shehu Tijjani ne mu tabbatar da cewa ya mutu kafiri, ko za mu ƙaryata shi ne mu ce a'a, bari mu ce Allah ya ji kan Dr. Idris? To saboda muna kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya da 'yan faila, kai ko Shehu Ibrahim ka zaga, mu aƙidar mu lallai kuma baka tuba baka mutu kafiri zaka mutu. Domin Shehu Ibrahim shi khalifa ne na Shehu Ahmad Tijjani. Eh, iz annani khalifatu Tijani muhibatun an Ahmad al-Adnani. Eh, shi Shehu Ibrahim wakili ne, khalifa ne na Shehu Tijjani. Saboda haka abin da za ku iya gaya ma almajiran Dr. Idrisu, za ku iya cewa Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma cewa Allah ya ji kansa wallahi bata taso ba. Saboda haka mu ƴan Tijjaniya ne, mu ƴan faila ne, ba ma rufa-rufa, ba ma ɓoye-ɓoye. Nan in ba ku manta ba, akwai wani ɗan izalan Jos da ya zo ya ce ba a auren ƴan Tijjaniya, ba a sallama ga ɗan Tijjaniya, sannan idan ɗan Tijjaniya ya mutu ba a cewa Allah ya ji kai, sai da ce sannunku. To ina kira ga dukkanin ƴan Tijjaniya, ina kira ga dukkanin ƴan faila, duk wanda zai yi wa Dr. Idrisu ta'aziyya ko iyalansa ko almajiransa, kawai abin da zai ce, eh, sannunku, Allah ya baku haƙurin rashi, amma zancen Allah ya ji kanshi bai taso ba. A aƙidan mu Dr. Idris ya yi mutuwar kafirci tunda ya zagi Shehu Tijjani kuma bai tuba ba. Eh, ko Shehu Ibrahim ya ka zaga baka tuba, wallahi mutuwar kafirci zaka yi. Wannan ita ce aƙidar mu. Amma idan ɗan izala mai ɗan sauƙi sauƙi ne wanda baya zagin Shehu Tijjani, kamar irin su Sunusu Gumbi a Kaduna nan namu, akwai irin su Sunusu Gumbi, wannan in ya mutu ka ce Allah ya ji kanshi. Eh, in ɗan izala ya zama baya zagin Shehu Ibrahim, in ya mutu wannan ka ce Allah ya ji kanshi, amma mai zagin Shehu Tijjani ba cewa Allah ya ji kanshi. Wannan ita ce aƙidar mu, maganan gaskiya. Kamar Dr. Idrisu, sai dai mu ce Allah ya ba ku haƙurin rashi ya ku ƴan uwansa. Kawai addu'ar da za mu iya yi kenan. Ba za mu gasgata kai mu faranta maka rai kuma mu saba ka'idar Shehu Tijjani ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Fure ba in dai aljanna ta Tijjani ce kar ya sa mu ciki, in dai wuta tashi ce ya sa mu ciki. Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi albarka. Idan ka isa gobe ka fito ka sake wannan maimaita wannan maganar.
Sannan tun da ka ce wannan a aƙidar ku ta Tijjaniya, muna jira duk babban da zai fito ya fito i faɗi wannan abin da ka faɗa. Muna jira, muna jira. Mun ji dakta kafiri ne saboda ya zagi Shehu Tijjani. To mun zagi Shehu Tijjani gabaki ɗaya, Allah ya tsine mai albarka. Ka sake fitowa ka sake wata magana akan dakta, in dai ba zina uwarka ce ta haife ka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.